المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. كلوا واشربوا هنيئا، كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باكن والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna ta ƙara gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu damar isuwa wannan sahiya mai albarka, sahiyar Juma'a, kuma a cikin watan Ramadan. Juma'a ta take daidai da 9 ga watan Ramadan Mubarak na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wadda take daidai da 31 ga watan March, watan uku na hijira na miladiya 2023. Ci gaba ne da tafsirin Alkur'ani mai girma, sashen iyaye mata, daga nan Masjidul Muhajirina wal Ansar radiyallahu anhum ajma'in, wanda yake Zone 7, Government Layout, Dutse Alhaji Buhari Area Council, FCT Abuja. Muna cikin suratu Nisa, Suratun Nisa, kuma muna aya ta 30, tattaunawa akan darussan da ke cikin aya ta 30. Wannan aya ta 30 akwai darussa a cikinta masu yawa, amma muna tattaunawa ne akan darussa guda biyu kawai, su ne ta'addanci shine al'udwan, da kuma zulman shine az-zulm. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa man yaf'al zalika. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نسليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا.
Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata wancan aiki da aka hana, shine aikin cin dukiya ba bisa daɗin rai ba, cin dukiya da zalunci, ko kuma ya aikata kisa, ya kashe kansa ko ya kashe wani, to Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alƙawalin lalle zai sanya shi a cikin wuta. Ma'ana zulman, udwanan wa zulman, duk wanda ya aikata haka to lalle kaga banda kenan wanda ya aikata bisa kuskure ko kuma bisa tilastawa. A'a, duk wanda ya aikata haka udwanan wa zulman fa sawfa nuslihi nara, lalle za mu kona shi a cikin wuta. Wa kana zalika ala Allah yasira, wannan abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Idan muka lura da wannan aya, mun fara tattauna akan abin da ya shahi Az-zulmu da kuma al'udwan. Shi al'udwan shine ƙetare iyaka. Ƙetare iyaka abun nuhin shi shine wato tsallaka iyaka da Allah subhanahu wata'ala ya sa akan lamurra. To wannan shi ake kira ƙetare iyaka. Allah tabaraka ta'ala ya faɗa a cikin suratul Baqara aya ta 193, Allah ce wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah. Na'am.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa qatiluhum, ku yaƙe su, hatta la takuna fitina, har sai ya zama babu shirka a bisa bayan ƙasa, wa yakuna ad-dinu lillah, addini ya kasance na Allah ne baki ɗaya. Fa in intahu, idan suka hannu, fala udwana, to babu hanyar da za a iya azabtar da su, illa ala zalimin, sai dai akan waɗanda suke azalumai ne. Wanda a azalumi ana iya mashi azaba, kuma ana iya ladabtar da shi ta hanyar ladabtar wadda shari'a ta yarda da ita. A nan wannan aya ta nuna muna azzalumai sun cancanci azabar Allah, ko dai ta hanyar shi a hannun Allah subhanahu wata'ala a lahira, ko kuma Allah ya sanya azabar a hannun wato bayi. Haka a cikin suratul Ma'ida aya ta 2 Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu la tahillu.
يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka yi imani, la tuhillu sha'airallahi, kada ku halatta sha'airallah, wato alamomin bautar Allah, wato abubuwa suke da alaka da addini. Wala shahrul haram, haka kada ku walakantar da wata mai alfarma ku ce za ku yi yaƙi a jikinsa. Walal hadaya, haka hadaya ita ma kada ku walakantar da ita. Walal qala'id, haka qala'id, wato ainihin ratayar da ake wa ake sanya ma raguna ko shanu da za a wa wanda za a yi hadaya da su. Wala amin albaital harama, kuma kada a walakantar da waɗanda suka yi tawaga za su je suna nihin su je aikin haji, su je ɗaki mai alfarma ko don haji ko don umra.
Yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana, wanda suna neman falala daga ubangijinsu da kuma yarda Allah. Wa idza halaltum fasdadu, idan kuka warware aikin haji to kuna iya yin farauta. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, kada ƙiyayya da ke tsakaninku da mutane ta ja ku an saddukum anil masjidil haram, dan ainihin sun hana ku shiga masallaci mai alfarma, an ta'atadu ku yi ta'addanci. Wa ta'awanu, ku yi taimakekeniya alal birri wa taqwa, akan da'a da tsoron Allah. Wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kada ku yi taimakekeniya akan laifi da ƙetar iyaka. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin azaba ne. Wannan aya da ke cikin suratul ma'ida ta zo mana da bayanai na shari'o'i da hukunce-hukunce na shari'a daban-daban. Daga cikin bayanan da ta zo mana da shi shine akwai maganar batun ta'addanci a wuri biyu, cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu. Dan mutane sun tsokane ku, sun hana ku shiga masallaci mai alfarma, to kuma wannan ba shi ba ne ya ba ku damar ku yi musu ta'addanci, ku zo a wajen hukunta su ku ƙetare iyaka. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, duk wani abin za ku yi ya zama kuna taimakekeniya ne a wajen birru da taqwa, wato aikin da'a da tsoron Allah. Wala ta'awanu, kada ku yi taimakekeniya alal ismi akan laifi, wal udwani da kuma ƙetare iyaka. Wa taqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin azaba ne ga masu taimakekeniya a wajen sabon Allah da kuma taimakekeniya a wajen ƙetare iyaka. Wannan aya ta nuna mana ko da an zalunce ki to haramun ne ke wajen ramuwa an zalunce ki, in ma baki iya yafewa ba ki ce ki ƙetare iyaka a wajen ramuwa. Kuma ramuwa ko da ta shafi addini, kamar yadda aka hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shiga Makka, alhali garinsu ɗan ƙasa wanda tsakanin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam inda aka yi shi da ɗakin Ka'aba ba na tsammani ya kai mita 300. Idan da za a sa tef a ja, ba na zaton tsakanin Ka'aba da ɗakin da aka yi manzon Allah ya kai tsawon mita 300, ba da zaton haka. Ko dai shakka ba na yi bai kai tsawon mita 500 ba kam. Wannan ba da shakka bai kai haka ba, don kaga rabin kilomita kenan ai, ko bai kai ba. Wanda in ba kuma ta ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jikan Isma'ilu ne alaihi salam. Isma'ilu ɗin nan dan annabi Ibrahimu ne. Ibrahimu wanda ya kawo Hajara da Isma'ilu yana jariri aka aje a gindin Ka'aba, a inda za a gina Ka'aba. Idan ke zo, duk da dai sun riga sun ɓaɓɓatar da wurin a yanzu, amma har yanzu akwai asalin inda rijiyar Zamzam ɗin take. To suna ta gina wuraren suna ɓatar da shi, amma har yanzu daidai inda rijiyar Zamzam take, daga tsakanin rijiyar Zamzam da Ka'aba, in ki aza tip daga Ka'aba zuwa rijiyar Zamzam, ba na tsammanin ya kai mita 20. Kai ba zai iya kashe kenan dai in ma ya kai mita 20 daga Ka'aba zuwa rijiyar Zamzam, in ya yi kenan mita 20. To nan inda rijiyar Zamzam nan aka aji kakan manzon Allah shine Annabi Isma'ilu. To dan matsa suka yi kaɗan, suka ɗan haura kan tudu, shine aka gida ibinan, wannan ya haihi wannan, wannan ya haihi wannan, wannan ya haihi wannan, har aka matsa akan tudu, wanda da a wurin kusa yake ga wanzamai, waɗanda idan mutum ya gama umara ya je kawai shiga shagunan wanzamai su yi mashi aski. To don haka kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan Makka ne kuma dan gida ne, amma aka hana shi shiga Makka. To wannan zafin an hana shiga Makka kar ya sa ku zo ku yi ta'addanci ga waɗanda suka hana ku shiga Makka. Kuma aka ce duk wani abin da mutum za shi Min sha'anihi at-ta'awunu 'alal ithmi wal udwan, to kada mutum yayi. Duk wani abin da mutum zashi sai ya duba ya gani ba zai zama taimako a wajen sabon Allah ba da ƙetare iyaka na shari'a, to sai mutum yayi. Idan kuma ya ga cewa lalle wannan abin idan mutum ya yi shi zai tsallaka iyaka, to sai ya nisance shi. Wannan ƙa'ida ce, 'yan uwa masu girma, ta addinin Musulunci, wadda za ta haɗa ta gama rayuwarki, ki samu ƙa'ida ta rayuwa, ki tabi, ki tabi, ki tabi, ta yadda za ki samu ki ga cewa ke kuɓuta daga dukkan bala'i na kada ki zama sanadiyar gina bala'i a bisa bayan ƙasa. Abin da aka kira ki ki sai ki duba akwai ɗa'a ga Allah a ciki. Idan babu ɗa'a ga Allah a ciki, to kar baki. Akwai sabon Allah a ciki? Idan eh, ko da kaɗan ne, to kawai ki bari, saboda aƙalla ke taimaka a wajen sabon Allah da ƙetar iyaka. Shi yasa idan aka zo zaɓe, to za ki yi zaɓe ne gwargwadon yadda zai iya baki wato taimako akan ɗa'a da kuma taimako akan taƙwa. Shine ta'awanu alal birri wa taqwa. Wanda za ku zaɓa, wani irin taimako zai maki a wajen imaninki da rayuwarki? Idan babu imani a ciki, to wallahi a bar wannan abin shine magani. Idan ba haka ba, to ainihin ke taimaka a wajen al'ithm wal udwan. Wannan dalili shine mutum guda ne ya fara zina a duniya. Mutum guda ne ya fara zina a duniya, duk kowa a gare shi ya gani. Mutum guda ne ya fara kisa a duniya, duk kowa a gare shi ya gani. Mace guda ce ta fara kashe aure a duniya, duk kowa a gare ta ya gani. Duk wani bala'i da ke gani akwai wanda ya fara shi. Wannan wanda ya fara wannan bala'in, to duk wanda ya aikata irin wannan kalan bala'in a duniya, to babu shakka sai Allah ya kai ba wancan wannan zunubi. To Allah ya kiyaye. Haka bayani akan zalunci ya zo a cikin Suratul Mujadala, wato aya ta ainihin 8 zuwa aya ta 9. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa: alam tara ilal ladzina nuhu anin najwa.
ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير.
Ya ayyuha.
يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Allah tabaraka ta'ala a nan wannan aya ya mana bayani akan ta'addanci yadda yake. Alam tara, baka gani ba, ilal ladzina nuhu anin najwa, ga waɗanda aka hana annajiwa, shine rada rada ko kuma keɓancewa a yi fira da wani, a bar abokin hira bai san abin da ake faɗa ba.
Yadda wannan najiwa take ya koyan uwa, kamar yanzu an haɗu ga Kanuri ga Fulani guda biyu sun iya hillanci, shi ko wannan Kanuri bai iya hillanci ba. Suna zaune wuri guda, sai Fulani sai su fara hillanci, suna hira, suna hira, suna hira, suna hira, suna hira. Idan sun tashi magana shi sai su yi Hausa, ko kuma ƙila sun iya Kanuri, sai su yi Hausa da yake ji, yaren da yake ji, ko kuma sun iya Turanci, shi ma iya Turanci, sai su yi Hausa da yake ji, sai su yi irin yaren da yake ji. Idan sun tashi yin sirri sai su kuma su yi hillanci, sun san baya jin hillanci. To wani shi ake kira annajawa, haramun ce. Ko Yarabawa ne guda biyu ga Bahaushe, Bahaushen bai jin Yarabanci, amma su su uku suke, Yarabawa biyu da Bahaushe guda. Idan Yarabawan sun tashi magana da ba sa son Bahaushen ya ji, sai su Yarabanci. Idan suna son magana da yake ji, sai su yaren da yake ji, ko Hausa ko Turanci ko wani abu makamancin wannan. Haramun ne, haramun ne. Bare bari guda biyu tare da Bahaushe, idan sun tashi magana da suke son ba sa son Bahaushe ya ji, sai su yi Barbarci. Idan suna son su yi hira kowa ya ji, sai su yi Hausa ko abin da ɗaya yake ji. Haramun ne. Don haka masu yare guda biyu ko ba su jin wani yare guda biyu, suka ware suka ba abokin hirarsu su su uku, suka yi yare sannan suka dawo suka ci gaba da magana irin wadda aka saba, haramun ne. Ko da misali wa'annan sai na jin Larabci, wannan ko bai jin Larabci amma yana jin Hausa, sai su jirkita baki sai su yi Larabci, daga baya sai su dawo su yi magana da Hausa, haramun ne. Irin wannan yana faruwa ko bai faruwa? To ta'addanci ne, ta'addanci ne. Wannan shi zai nuna maku rayuwarmu ta addini irin yadda take. Shi yasa ne kullum ina cewa matsalolin addini nan har yanzu koyon shi muke yi, har yanzu koyon shi muke yi. Wannan yau idan da za a samu wasu masu yare su haɗu, wallahi tallahi yana da wahala a nan taron ku wannan bai faru ba. Sai ta jirge ta je taimaki yare don ku yi magana, yan uwarki ta kusa ba ta ji. To me magani? Sai dai ku yi yaren da kowa ke ji, ko kuma a bari a samu su zama su su huɗu, ku zo ku huɗu, sai ki ware ɗaya wadda za ku tattaunawa, su ko nan kuma sai a ba su haƙuri, aƙalla dai ba za su yi shiru ba, su je su tattauna su kuma can nasu. Amma da su su uku a ware ɗaya ana magana bai jin abin da ake faɗa, to wani shi ake kira annajuwa, haramun ce. Ku kalli irin yadda wannan abu yake faruwa a tsakanin al'ummar musulmi in dai ba a jin yaruka. Haka kawai za a ga mutum kawai ya juya ya fara magana, ba ka ji abin da yake faɗa. Da haka wannan ba ƙaramar illa ba ce ƙwarai da gaske a musulunci. Kuma wallahi tallahi wannan han malamai suna yi, han malamai suna yi. Yawa wasu sun taɓa zuwa umra tare da ainihin wasu ƙabilu masu mugun son yarensu, masu mugun son yarensu, su su bakwai. Ɗayan bai jin wannan yaren wa'annan ƙabilun, amma wallahi ƙabilun nan su shida gaba ɗaya da sun tashi za su rikice su yi ta hira, su ƙyale wannan ɗayan, su yi ta hira, kuma dukkan su gaba ɗaya suna jin yaren wannan ɗayan wanda suka bashi, suna ta hira abinsu. Kaga kuma dukkan su alaramomi ne, malamai ne, amma gaba ɗaya sun raukana akan wannan, gani suka yi kamar babu komai. Ta'addanci ne, domin dole zuciyarsa sai ta taɓu.
Mutanen ba sa son in ji abin da suke faɗa, to me suke faɗa ne? Daga nan sai me? Sai sake-sake a zuciya. Aga an zalunce shi, ta'addanci ne. Thumma ya'udu limanuhu anhu, an hana su annajwa, kus kus kus, sannan su dawo akan abin da aka hana su. Bil ismi wa yatanajawna bil ismi wal udwani, suna yin mitin, suna ganawa da laifi da kuma ainihin ƙetare iyaka, ta'addanci. Shine ka zo ka faɗi wani abun da wani baya ji kusa da wani dan ɗai ku rikita shi. Wa ma'asiyati rasul, saba ma manzo. Wa idza ja'uka hayyakum ma lam yuhayyaka bihi Allah, mina hikai kenan. Idan suka zo sai su gaishe ka da ba abin da Allah ya gaida kai ba. Wa yaquluna fi anfusihim, sai su fada a cikin zuciyarsu, to mun gaida shi da abin da bai abin nan ba. Laula yu'adhibuna Allahu bima naqulu, me yasa Allah bai mana azaba ba? Kamar yadda kahirai suke zuwa munafikai suna ce manzon Allah ra'ina. Kaga ra'ina a yaren Yahudanci zagi ne, amma a Larabci ana nuhin saurara. Sai su canza yare na Yahudanci da nihin zagi, amma wai Larabci ne suke yi. Kusa akwai irin wa'annan kalmomin, akwai irin wa'annan kalmomi ko a cikin Hausa akwai su. Yanzu idan ke je Sakkwato ko Zamfara, sai ki ce ma kina son ki zagi mutum amma gajere ne, sai ki ce kai wane guntu, kai wane guntu, kai guntu, kai ai kai ba ƙaramin guntun mutum ba ne. Ko dan kana guntu kawai da haka kake kaza. To a Zariya guntu zagi ne, a Zariya guntu zagi ne, amma a Zamfara guntu kawai gajere ne, ba zagi ba ne. Ko kun fahimta? Akwai Sokoto, ina ganin ko Kano ne ko Borno, suna da kalmar dakari. Dakari a ce shi yasa baka yi a ce dakarun gwamnati, an sa dakaru, an baza dakaru wajen yaƙi, ma'ana sojoji gwaraza. A Sokoto dakari zagi ne. Eh, Sokoto ba, Sokoto dakari zagi ne. Yau kawo masu yaƙi. To a ainihin a gabacin nan na namu na ko dai Borno ko wani abu, su can in ka ce mutum dakari ka girmama shi. To sai ka je inda kalmar dakari ba zagi ba ne, sai ka ce mutum dakari da nihin zaginsa da irin Hausa Sokoto. To akwai irin wa'annan suna nan da yawa. To haramun ne kuma ta'addanci ne. Jama'a an fahimta ko? Yawwa. To sai Allah subhanahu ta'ala ke cewa hasbuhum jahannamu, wutar jahannamu ta ishe su, yaslaunaha, za su shige ta, fa bi'sal masir, makoma ta yi muni. Kun ga akan irin wannan dan mitin kawai da mutum za shi a yi gwin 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 gwin, a yi yare ɗaya baya ji, ya isa shiga wuta. Kaga abu mai sauƙi, shiga wuta mai sauƙi, ga shiga wuta cikin sauƙi, cikin arha. Arhatu to mi awuyata kawai kina jin ya kurku uku ne, wa'inda kuna jin yare, ƙila su ba su jin turanci, ke ba ɗaya ba ta jin turanci, ko kuna jin turanci, sai ku yi ta turanci. To wannan kun taimaka ma kanku a wajen samun sauƙin shiga wuta, saboda zalunci ne, ta'addanci ne. Yawwa, Allah ya kiyaye. Ya ayyuhal ladzina amanu idza tanajaytum fala tatanajaw bil ithmi wal udwani. Dan haka ya kun kuka yi imani, idan za ku gana, kada ku gana da laifi da kuma ƙetare iyaka. Wa ma'asiyati rasul, sa'a manzo. Wa tanajaw bil birri, ku gana da bin Allah da da'a, wa taqwa, da kuma tsoron Allah. Wa taqullah, ku ji tsoron Allah, allazi ilaihi tusharun, wanda a gare shi za ku komawa. Amal adwan, amman gaba, fa qala Imam al-Bukhari, abinan tsallaka iyaka kenan. A Imam al-Bukhari ke cewa haddathana Abdullahi ibn Yusuf qala akhbarana Malik wa haddathana Isma'il qala haddathani Malik an Nafi'in an Abdullahi radiyallahu anhu Annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam qal idza kanu thalathatun, idan sun kasance su su uku ne, fala yatanajathnani duna thalith, kada ɗaya su su biyu su gana ba tare da na uku ɗin ba. Kada ɗaya su su biyu su gana su bar ɗaya ba tare na uku ba. Idan sun yi haka sun yi ta'addanci, sun tsallaka iyaka. Duk wanda ya haka ya tsallaka iyaka. Da fatan ana fahimta. Mana ɗan ƙara muna abin nan. Wannan ƙa'ida ce. Yawa ɗan agaji karka bata sai koma wurin nan. Idza kanu thalathatu, idan sun zama su su uku ne, fala yatanajathnani duna thalith, kada biyu su keɓance suna ganawa ba tare da shi na uku ɗin ba. Haka Imam Bukhari yake cewa hadathana Usman qala hadathana Jarirun an Mansurin an Abi Wa'ilin an Abdullahi radiyallahu anhu, Abdullahi ibn Mas'ud qala qala rasul qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam idza kuntum thalathatan, idan kun kasance ku uku kuke, to fala yatanaja rajulani, kada mutum biyu su keɓance suna ganawa dunal akhar, banda ɗaya, hatta takhtalidu bin nasi, sai idan kun cunkudu da mutane, idan kun shiga cikin jama'a ta yadda shi ma zai samu abokin hira, to shikenan. Aka ce ajala an yuhzirahu, saboda tsoron kada abin ya bakanta mashi rayuwa. Kuna zaune ku uku, sai aka ƙyale ki, su su biyu suka fara yaren da ba ki ji, suna yi suna dariya, dan Allah ya za ki ji. To ke ma idan kuka yi haka nan ga ɗaya, ita ma abin da ki ji shi za ta ji, shi ne bacin rai. Gashi annabi ya hito ƙarar ya faɗa, idza kuntum salasatan, idan ku uku kuke, to fala yatanaja rajulani, kada mutane guda biyu su yi ganawa dole akhir ba ɗaya ba, sai dai su dole su yi amfani da yaren da yake ji. Yawa su tattauna, malashin ya maganan nan kaza kaza. Idan shi mai hankali ne ya ji kamar magana ce ta sirri, don Allah hajiya da Allah ya saƙon nan da hajiya wacce ta aiko miki shi saƙo, wannan saƙon. To in kina da hankali yanzu ita wannan ba ta son wannan saƙon dai, wani saƙo na shekaran jiya, shi ina saƙon nan? To kamata ke sai ki ce to ku tsaya don Allah, sai ki ɗaga sai ki tashi ko? Tunda yanzu akwai magana suke son su yi wadda ba ta, tunda kuma ta shahe su ne. Amma da za su juya su yi ta yare, to ke ga abu ne wanda ya shahe su kuma na sirrinsu, kuma ba dole ba ne a ce dole su buɗe maki sirrinsu. To ke in kina da hankali sai ki ce to Allah ku yi hankuri, sai ki ɗan tashi ce tun da gana kuke. Amma wata dakekiya ina ruwanta, su ta shagube na magana, su ta shagube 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 shagube, dole su gaji su bar magana tunda dai ba sa son ki ji, dole su bar magana. Sai dai in su hito hili su baɗa. Idan suka hito hili kuma suka baɗa ki jiya, in ke irin maɗumaciyan nan ce kuma sun tallata kansu kasuwa, tunda akwai sirrukan da ke da kanki ba ki son wani ya san su, kuma kina son ki tattauna da wata uwarki, ko ba haka ba? Ila kun je ziyara wata ƴar uwa ce, sai kuka isko tana rigima da mijinta, amma yanzu kun ɗauki matakin yadda za ku samu ku sasanta abun, to kuna son ku tattauna ya aka ƙare kuma yanzu wani matsayi ake, kuma ba ku son ita ta jiya, to ba za ku yare ba. Komai muhimmancin magana ba za ku yare ba. Yawwa, mafi sauƙi shine in har za ku iya ku ce don ku roƙe ta wace don Allah ki yi haƙuri, akwai wani tattaunawa za mu yi, muna da wani mitin. Ke ga yanzu wani abu ne wani shahe su, in ke yahi ke yadda shikenan, in ba ki yadda ba wallahi sai dai su dakata, sai dai aka samu na huɗu. Ana samun na huɗu to nan ba za su nemi izinin ki ba.
Sai su keɓance su tattauna su tun daga yanzu abokin magana an samu. Wannan shine tsarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma zulmu, amma zalunci, can inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa man yaf'al dhalika udwanan wa zulman a suratul Nisa'i, fa sawfa nuslihi naran. Duk wanda ya aikata cin dukiyar mutane bisa ga zalunci da kuma getar iyaka, za mu saka shi wuta. Kuma wannan abu ne mai sauƙi a wurin Allah. To shi wannan zalunci mun ɗan tattauna akan abin da shahi al'udwan, ƙetare iyaka. Mun ji hatta a wajen hira da ganawa akwai ƙetare iyaka. To shi wannan ɓangaren abin da shahi zulmu shi ne za mu tattaunawa a kan shi a yanzu. Da an ce udwanan wa zulman, darasinmu yanzu akan zulmu ne. Amma zulmu fa inna Allah ta'ala la yuhibbuhu. Shi dai zalunci Allah baya son shi, Allah baya son shi. Wala yuhibbu fa'ilahu, kuma Allah baya son mai aikata zalunci. Wala yuhibbu fa'iluhu, baya son idan mutane da yawa ne masu aikata zalunci. Wala yahdihim, baya shirye da su ila ma yanfa'uhum fi dunya wal akhirah, zuwa ga duniya da lahira. Dan haka ya uwa, idan ke taba zalunci, in dai ke taba zalunci, to ki sani Allah bai son ki. Idan ke taba zalunci, ki san ke shiga cikin ke aikata abin da Allah bai so, kuma wannan abin ya ja maki kiyayya a wurin Allah. In dai ke taba zalunci, to ki sani Allah tabaraka ta'ala ba zai taba shirye da ke akan hanya madaidaiciya ba, sai dai idan ke tuba. To shi kuma zalunci in an danganta shi a wurin Allah, to shirka kenan. Idan aka ce ka zalunci Allah, to ana nufin shirka. Idan ko ɓangaren mutane ne, to wannan abin da kowa ya sani ne, zalunci ne. Ko dai ɓangaren mutunci, kiwa mace ƙazahi ‘yan uwarki, ko ki watsa sirrinta da ki sani wanda ba ta son kowa ya san wannan sirrin, zalunci ne. Ko kuma ki zalunce ta ɓangaren dukiyoyi, ko ki zalunce ta ɓangaren mijinta ko ‘ya'yanta ko ‘yan uwanta, ko ki zalunce ta ɓangaren suruka ko abokiyarta, ki zalunce ta, ki haɗa ta da ita, ke zama annamimiya kenan. To wannan sifa ce wadda Allah baya so. Haka zalunci ne kina shugaba an baki dukiya, a madadin ki yi abin da aka ce da wannan dukiya ta al'umma, ki je ki bankaɗar da wannan dukiya zuwa ga abin da kike so ke ki gina kanki, ki gina iyalinki. Zalunci ne. Amma dai ina tsammanin mata ai ba sa sata a banki, abin a ofis ko kamar yadda maza suke sata, daraktoci, permanent secretaries da ake da su, minitoci maza. Ina ganin mata ai su ba su wannan sata, ko ba su yi? Ba na tsammanin mata suna sata, irin sata kayan gwamnati haka, saboda mata ina tsammanin suna da tausayi kuma akwai kunya. Ina tsammanin ba sa yi. To idan dai suna yi, to ku ji tsoron Allah. In ko mijinki shi ma gwanin sata ne a wajen gwamnati, ya sato kuɗi ya gina maki gida, to kusan kuna cikin inuwar wuta. Wannan gidan ɗin wuta ce kuke ciki, kuna cikin jahannama tun duniya in dai da sata ce. Kuma har abada wannan gidan Allah ba zai taɓa sanya mashi albarka ba. Idan mota ce mijinki ya sato kuɗi na gwamnati ya kawo maki, to ki san cewa ya kawo maki mota wadda aka kera da wuta jahannama. Tun duniya jahannama ce kike shiga, ba za ki ga tasirinta ba sai lokacin mutuwa. Domin duk wata dukiya ta haramun wuta ce cinta, yin amfani da ita wuta ne, matsala ce ba ƙarama ba. Saboda haka mata aka ce idan mutum zai yi aure ya nemi mai addini domin ta ƙarfafa mashi addinin shi, ta hana shi cin haramun. Akwai mata da duk abin da mutum ya samu sai ta tambaye shi, Don Allah mai gida, da ka samu wannan abun halal ne kuwa? Tana jin yunwa, tana neman abinci, amma sai ta bincika saboda kar ta kaɗa mijinta cikin bala'i. To za mu tattauna akan zalunci, za mu tattauna akan zalunci. Bari mu ji ayoyi da Allah ya bayani akan zalunci. Shin Allah yana son azzalumai? Dan mu yi ƙoƙari mu tarbiyyaci 'ya'ya irin 'yan ƙananan yaran nan namu. Kuma wannan aikin naku ne ku mata. Yara tun suna 'yan shekara 2 sun fara iya magana, a yi ta ƙoƙarin musu tarbiyya, a ƙyamatar da su zalunci, a ƙyamatar da su zalunci, a ainihin kwaɗaitar da su yin adalci, domin zalunci kishiyarsa adalci. A cikin Suratu Ali Imran aya ta ainihin 57, Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa amma allazina amanu, amma waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki nagari, fayuwaffihim ujurahum, Allah zai cika masu ladarsu. Wallahu la yuhibbu zalimin, Allah baya son azzalumai. Ku kalli irin yadda Allah ya hito ƙarara ya ce Allah baya son azzalumi. Da haka idan babanki ne aka ba shi dukiya ta gwamnati, ya kwashe wannan dukiya ya tara muku, ya gina muku manyan gidaje, to ki shaida cewa Allah ba ya son babanki. Idan mijinki ne aka ba shi dukiya ta gwamnati, gwamna ne ko wani mataimakin gwamna ne ko wani minista ne ko wani kaza, mijinki masoyinki ɗin nan dai, amma ya kwashi dukiya ya yi zalunci, to ki shaida cewa Allah ya ce bai son shi. Idan ɗanki ne ya kwaso dukiya ta al'umma ya kawo maki, to ya kawo maki bala'i, sannan kuma shi ɗin Allah baya son shi. Gashi nan, wallahu la yuhibbu az-zalimin. Ai wannan fasara mai ba wanda ba zai iya fasara. Allah baya son azzalumi, Allah bai son azzalumai. A cikin Suratu Ali Imran har yanzu aya ta 140 daidai, shi ma Allah ya yi bayanin matsayin azzalumai yadda suke. Allah ce in yamsasakum qarhun faqad masal qauma qarhun mithlu. Idan ainihin rauni ya shahe ku a wajen yaƙi, to su ma ai mutanen laifin ya shahe su, bi ma'ana raunin ya shahe su. Ana kawo tarihi ne na yaƙi da aka yi da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Dama wannan kwanaki a lokacin gwagwarmaya muna caccanza su ne a tsakanin mutane. Wal ya'lam Allahu alladhina amanu, don Allah ya san waɗanda suka yi imani, wa yattakhidha minkum shuhada'a, kuma ya riƙi waɗanda suke za su yi shaida, za su yi shahada. Wato kullum idan ana gwagwarmaya tsakanin waɗanda suke son su tsaye da gaskiya da waɗanda suke son sai sun ɓata, to kokowa ce mai tsanani, kuma kowa yana ji a jiki, kowa yana ji a jikinsa, ko da ɓangaren abin da shafi siyasan nan. To idan aka ce yau ga wasu matasa na siyasa sun shigo, wa'inda manufarsu su ne kishin al'ummarsu da kishin ƙasarsu, to idan suka haɗu da wa'inda suke raye a yanzu, wa'inda ba sa kishin ƙasa, ba sa kishin al'umma, to za ka ga za a yi kare jini biri jini ne, kowa zai ji a jika. Domin su waɗanda suke azzalumai ba za su so waɗancan masu adalci su zama abin kirki ba, su kai suna iya faɗa a ji. Da haka dole sai an haɗa da dauriya. In yamsaskum qarhun, a wata ƙira'a ƙurhun, faqad massal qauma qurhun ko qarhun mithlu. Idan ainihin masiba ta shahe ku na raunuka, to su ma waɗancan sun ji jiki, ai su ma ya shahe su. Wa tilkal ayyamul dawla bainan nasi, wannan kwanaki ana caccanza su ne a tsakanin mutane. Ku kalli yadda siyasar bana ta kasance. Wasu jihohi wanda yake gwamna Ya yi tazarce kuma ya ci salon alon. Wasu gwamnoni wanda ba shi ba ne da gwamna, jama'iyyar da ba ita ce kan gwamnati ba, ta yi zaɓe, ta lashe zaɓe, ta kada gwamna. To haka Allah yake abinsa. A kowane wuri idan aka haɗu wajen gwagwarmaya, to Allah yakan caccanza nasara, ya ba waɗannan yau, gobe ya ba waɗannan. Shi yasa nake kira ga malamai masu addini da su yi hattara da sha'anin abin da ya shahi siyasa. Idan za su yi magana akan siyasa, to su yi magana akan siyasa magana mai yanci, ba maganar da ɗan siyasa ne zai laƙana maka ya ce ka ce kaza ba, kai ka zo ka ce. Domin abu ne mai sauƙi wa'innan da kan runguma su zube, kuma sun zube ba kana akan gaskiya ba, sai ka ji kunya. Ko kuma waɗanda kan runguma kana zagin wa'yancan, su zo su shirya su rungumi junansu, sai a baka gehe. Bayan can da kayan rashin mutunci, kayan abubuwa marasa kyau. Mina ne dalili? Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Duk wanda bai san wannan ba, to bai san rayuwar duniya ba. To amma me a shahid? Wallahu la yuhibbu az-zalimin. Lalle Allah baya son azzalumai. Wallahu la yuhibbu az-zalimin. Allah baya son azzalumai. Idan muka lura da wannan ayoyi guda biyu, Allah ya fito fili ya ce Allah bai son azzalumai. Kun ga kenan yanzu idan kuna son 'ya'yanku, to akwai buƙatar ku yi masa tarbiyya, ku kyamatar da su zalunci, domin kar a waye gari 'ya'yanki su shiga cikin wa'inda Allah baya ƙauna. Idan kuma 'ya'yanku suka zama wa'inda Allah bai ƙauna, to sun zama waliyan shaiɗan. Tafsirin da muke ɓangaren maza kenan, sun zama waliyan shaiɗan. Allah baya son azalumi, baya son shi. Zalunci bai da kyau. Dole duk wanda ya zalunci mutane, to ya kamata ya nemi ko mutane gafara. In sun yahe mashi, walillahi alhamdu. Idan ba su yahe mashi ba, ya biya su haƙoƙansu. Wannan shine magana gaskiya. Allah tabaraka ta'ala ya kiyaye. Lokaci ya kusa yi, amma za mu je suratul baqara aya ta 264, inda Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Ya ku ɗaukan imani, kada ku ɓata dukiyoyinku da ainihin, kada ku ɓata sadakokinku da gori wal adha da cutarwa. Shi ma gori zalunci ne, cutarwa ma zalunci ne. Kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nasi, kamar wanda yake ciyar da dukiyarsa bisa riya. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, bai da imani da Allah, bai imani da ranar ƙarshe. Fa masaluhu, misalin sa, ka masali safwanin, kamar dutse ne alaihi turabun, da yake da turbaya a saman shi. Fa asabahu wabilun, sai mamako ruwa ya same shi, fatarakahu salda, sai ya bar shi haka nan tsantsa ba komi. La ya qaduruna ala shay'in, ba su da iko akan komi. Mimma kasabu, daga abin suka ainihin abin nan samu. To inda ashahi yake, wallahu la yahdil qaumal kafirin, Allah baya shaida mutane sai kafirai. To yadda Allah bai shaida mutane kafirai, haka nan Allah ya ce kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim. Ta yaya Allah zai shiryar da mutanen da suka kafarta bayan imaninsu? Wa shahidu, suka shaida, annar rasul haqqun, lalle manzo gaskiya ne, waja'ahumul bayyinatu, dalilai sun zo musu. Wallahu la yahdil qaumaz zalimin, Allah baya shirye da mutane azzalumai. Da kafiri da azzalumi da fasiki, duk wa'innan Allah tabaraka ta'ala yayi alƙawarin ba zai shirye da su ba. Idan Allah ya kai mu gobe, za mu maku sharhi akan hatsarin kalmar da Allah ya ce bai son ka. Idan ki siffatu da wannan siffa, ya ce bai son ki, sannan kuma ya ce ba zai taɓa shirye da ke ba, to gobe Allah ya kai mu za mu tattauna akan wannan ishu bi kasafa gwagwadon hali. Don me? Saboda fasarar waccan aya da muka wuce ke, Wa man yaf'al dhalika udwanan wa zulman, duk wanda ya aikata ka dan zalunci da ƙetare iyaka, fa sawfa nuslihi nara. Allah ce za mu shigar da shi wuta. Da mu ƙoƙari mu nisanci zalunci, mu kuma kyamaci zalunci, kada mu yadda mu goyi bayan zalunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Akwai bayanin nake son in yi. Yan uwa a masu saurari, Allah ya muku kyakkyawan sakamako da alkhairi. Muna ciyarwa a wannan masallaci kamar da kuka sani, kuma kuna ba da taimako. Ko jiya wata ko wani ya taimaka da naira 10,000 don ciyarwa a wannan masallaci. Lalura ta samu ka rubuta akawun namba a nan, ba don koyi ba saboda babu kuɗi a hannayen mutane yanzu a ƙasa. Yanzu abu ne na transfer. Yau ko sadaki za a biya, transfer za a yi. Sadakin ko ta kanuriya ce kuwa, transfer za a yi mata. Yawwa, Allah subhanahu wa ta'ala taimake mu. Wato mun kashi kuɗaɗe sosai a wannan shekara daga ainihin farkon Ramadan zuwa yau 9 ga watan Ramadan, masu yawa. Allah ya muka kyakkyawan sakamako da alkhairi. Abin da yake faruwa shine akwai wata 'yan uwa, Hajiya Khadija, ta taimaka da naira 150,000. Muka je muka yi cefane na naira 177,000. Kun ga ai sai ai ci koko? Ta sake taimaka naira 70,000. Muka biya bashin da muka ɗauko, muka sake sabon cefane. Akwai wata Hajiya Khadija, ita ma sunanta Khadija, ita ma ta taimaka da ainihin man fetur wanda shi ma bai kasa naira 26,000 ko da bakwai ba, saboda ban fetur yanayin da ake fama. Kun ga mai tafsirin mata, mai tafsirin maza, mai tarawihi, kuma karatuka mu gaba ɗaya a sikirin muke yin su. Karatu mu gaba ɗaya a sikirin ne, ba a takarda ba ce. Saboda haka muna buƙatar caji ko da yaushe. Sannan wannan cajin dole ne, domin idan muka yi wannan karatun, komi nauyinsa haka da ransa ne za mu yi downloading ɗin shi, mu saka shi a cikin YouTube, mu tura shi a ainihin gidan TV na Albani Zaria. To wannan turawa da muke yi yanzu, jiya sai da na yi amfani na sayi data gigabyte wajen 40 da wani abu, gigabyte 40 da wani abu muka saya jiya ɗai, aikin jiya kaɗai, saboda ya taru don mu sauke shi. Ya kwana yana sauka. Alhamdulillah, yanzu ya sauka, za mu tura musu su can kuma su sauke, a saka shi a TV, Albani TV. Ƙarfe 9 kullum ake saka shi da sahi, kullum ƙarfe 9 ake saka shi da sahi. To wannan ayyuka ya sa dole wayoyin da za mu aje su kwana suna zafi, suna naɗiya wannan karatun don tura shi a wata ƙasa. To tana buƙatar caji, don take za ta mutu. To don haka dole mu kwana da janareta, mu yi da janareta, ko in akwai wuta mu yi amfani da wuta. To wannan ya jaza muna mun kashe kuɗaɗe sama da 100,000 akan matsalar gyare-gyaren janaretoci da ainihin mai da sauransu. Alhamdulillah, mun samu ɗan uwa ya taimaka mana da katin wuta mai dama. Ban san dai ko nawa ya samu, amma dai har yanzu yana nan da shi muke amfani. Akwai wani bawan Allah, shi Halilu Sani, ya taimaka da naira 200,000. To shi ma Allah ya taimaka mu yi amfani da wannan na wannan cefane da ake yi na yau da kullum. Akwai abin da ba a saye a ajiye, ba za a saye shi a ajiye ba, sai dai me, sai dai kullum aje a sawo shi. To abin da saƙon da nake son in isa maku shine saƙon godiya ga 'yan uwa musulmai suke zuwa suna buɗe baki wurin nan. Wallahi hada dattijai da dattijan mutane da yara da dattijai magidanta suke zuwa suna buɗe baki.
Kuma wallahi kun sani ban taɓa ɗauka haraka buɗe baki da muhimmanci irin wannan karan ba, saboda abin da ijiyata ta ganan man na abin tausayi ga 'yan uwa musulmi. Ga dai tsadar abinci, kana nan kana kan layi kana neman sai kayi transfer sannan mai kunuta an shi kuɗinka, ko ka bata kuɗi ƙasa, alhali kuɗi ƙasa nan baka san inda za ka samu su ba. Kuma azumin nan kayi kana son kai buɗe baki. To shi ya samu kai ɗauki wannan mataki. Yanzu dai alhamdulillahi akwai sauran abinci a ƙasa wanda ina sa ran dai in Allah ya yarda za mu gama kwana 11 na Ramadan ɗin nan akwai abinci, kuma insha Allahu akwai kayan cefane a ƙasa. To muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sa abin kada ya yanke. Idan har abinci ya yanke dole mu ma za mu tsaya. To already dama akwai 'yan uwa suke taimakawa, suna ainihin kawo masa da alale da ruwa. Akwai masu kawo ruwa, akwai ma wata jiya ta kawo mana naira 8,000 kuma an kawo ruwa. Akwai masu turo 2,000, akwai masu turo 4,000. Haka dai alhamdulillahi ana dai samun gudunmuwa, har sai wani lokaci sai mun dan ji tsoro cewa anya abin nan ko zai daɗe, kuma sai Allah ya kawo. Sannan sai kuma ga wata baiwa Allah ita ma maman makaranta ta taimaka ta kawo, tana kawo kunu da alale. To alhamdulillah dai yanzu ana samun abinci gwargwadon hali. Mutane masu ɗimbin yawa suna zuwa suna buɗe baki suna haƙuri, duk da su ma dai ba wai suna ci su ƙoshi ba ne, amma dai saboda yawan su, duk da yawan su ɗin dai ina bibiya cewa suna buɗe baki mai kyau. To wannan gudunmuwa yana nan har da watan Ramadan ya ƙare, gwargwadon abun da ake da shi, gwargwadon abun da aka saba, haka za a je a yi wannan cewa nan a zo a ci gaba da wannan abun buɗe baki. Fatanmu shine a yi da kyakkyawan niyya, a yi da kyakkyawan niyya, kuma a ci gaba da yi har Allah ya kai mu lokacin da muka gama wannan aikin. Yanzu 10 ga watan, 20 ga watan Ramadan muke rufe tafsirinmu. Idan muka rufe tafsiri kaga matsalolin inji zai yi sauƙi, zai yi sauƙi, babu tafsirin maza babu tafsirin mata, to ba dole ba ne mu tada inji. Sannan kuma babu da matsalolin tura karatuttuka na data da muke sayi, duka babu. A lokacin daga lokacin da muka fara wannan Ramadan zuwa yau, to mun kashe kuɗin data sama da 50,000, domin kusan a kullum sai mun kashe 5,000, saboda gigabyte muke sayi mai yawa wanda za mu iya tura karatu a YouTube da nauyinsa. To haka dai muke ta fama. Idan Allah ya kai mu kwana 10 na saura kwana 10 wata ya ƙare, mukan aje mu tattara akan tahajjud, mukan tattara mu kuma akan tahajjud. To a lokacin abun zai yi sauƙi. Da haka muna fatar ku ci gaba da sanar da yan uwa su taimaka a wajen wannan aiki na alkhairi wanda zai zo ya wuce, ya ma yana dosa ya wuce. Yau muna 9, gobe 10, mun kwashe 10 ta farko. Mu samu a cikin 10 ta biyu din, tunda mutane ma za su ragu sun yi tafiya, ya zama dai ba a yanke ba har lokacin za a karasawa. Allah ya muna albarka baki ɗaya, ya taimake mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. كلوا واشربوا هنيئا، كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.